Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda ya yi alkawarin maka Baffa Hotoro a kotu, Dr. Sani Ahmad Zangina ya bayyana shaidar shigar da ƙara a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Idan ba za ku manta ba, a jiya mun kawo muku rahoton cewa ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, Dr. Sani Ahmad Zangina, ya ba wa Malam Baffa Hotoro sa'o'i 48 akan ya fito ya janye kalamansa da ya yi su akan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan ya bada haƙuri. Idan ba haka ba, zai ɗau matakin shari'a a kansa. Yau Litinin ne wa'adin ya cika, kuma wata sanarwa da ya fitar cikin wani bidiyo, Sani ya ce:
Yau 1 ga watan 12 a miladiya, shekara ta 2025. Kamar yadda muka sani, kwanakin da na ba wa Baffa Hotoro janye kalamansa kamar ga shi Ɗan Usman Bauchi sun dai riga sun cika. Bahaushe ce kuma rana ba ta ƙarya, sai dai wadda ta ji kunya. To ranar da ya ta zo kuma, alhamdulillah, an shigar da ƙara. Muna jira mu ga kuma abin da hukuma za ta yi a hukumance a kan shi Baffa Hotoro, domin tabbatar masa da tsarin da ya kamata ya bi wajen wa'azi ko wani abin da ya kama da haka, ko akwai zagi a dokar Najeriya ko babu zagi. Wannan lokaci zai tabbatar mana da haka insha Allah. Ina fata wannan kara da na yi ta ita ta shi Baffa Hotoro ya zama kamar a kind of darasi ko kuma wani abin nuni ko izina da masu ɗabi'a irin tashi ta zagi da cin mutunci al'umma yayin da suke gudanar da wani abu da suke kira ko wa'azi ko wani abu da ya kama da haka.
Masu bibiyar mu, idan ba za ku manta ba, a shekarun da suka gabata Dr. Sani Ahmad Zangina ya taɓa maka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kotu kan kalaman cin zarafi ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, Ibrahim Bello Yobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya dai abun kunya na duniya, 'yan ɗariƙa kun gama shi gaskiya, duk dai abun kunya dai gaskiya kun gama. Idan mutum ya zo ya buɗe littafi, ya ja baƙi, ya fassara, ya yi gini akan abin da ya karanto na ilimi, ku iya ƙoƙarinku shine za ku yi amfani da gwamnati a kama shi? Iyakacin bajintar da za ku yi shine za ku sa gwamnati ta kama shi, shikenan iya ƙoƙarinku. To kaga wannan abun kunya ne gagarumi. Kamata ya a ce abin da aka fara kawowa na hujjoji da dalilai kun rusa su a ilmance. To kaga daga nan ba laifi sai gwamnati ta kawo muku tallafi na ƙarasa kama shi wanda kun riga kun masa raddi, kun rusa abin da ya faɗa. Amma duk karatun nan da aka yi babu amsa, duk karatun nan da aka yi babu amsa, sai dai za mu kama ka, za a sa DSS su kama ka. To DSS mahaukata ne? DSS Tijjaniya dama aka ɗauke su su yi wa aiki? Dama DSS da Tijjaniya take biyan sa albashi? Ni ban san cewa yan Tijjaniya ko kuma kuna da naku DSS ɗin ne yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya kuna da DSS naku na karan kanku? To ni shine abin da ba gane ba a karan makallawo, ko ka fahimta?
A wallahi ni ba misali ba ko suna da nasu DSS din. Wato ni abin da yake bani mamaki, Malam Baffa, da ake magana su duk a lokacin da wani abu ya taso ba abin da za su sai su ce a kama mutum, ko su ma sharri, su ma kazafi, kamar yadda suka Malam Lawan Tarami. In ka kalli lokacin da Malam Idris Abdulaziz ya rasu, wato sun ci mana mutunci, sun wulaƙanta mu, sun tozarta mu, sun ma tabbatar yana wuta, har waƙa aka yi masa cewa yana wuta. Amma duk mu damu da dalili, mun san wutan nan da aljannan nan ba a hannunsu take ba. Kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya sa na cewa ga dalilin da zai sa ka shiga aljanna abu biyu ne: imani da kuma aiki na gari. Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi.
Nuzula. Wani gurin ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wani gurin ya ce man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudlamuna naqira. To da haka tunda muka san wannan, muka san cewa ai duk wannan surutan da suke ba wani damuwa ba ne. Sun kafirta Malam Jafar, sun zage shi, sun ma ce da muke cewa muna sa ran yayi shahada, suka ce ba shahada ya ba, kaza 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 da sauransu. To me yasa wai su suke da bakin su faɗa a yi haƙuri, amma su in an faɗa sai ya zanto cewa sun samu damuwa? Kuma na ga dai dokar Najeriya ta yi magana akan discrimination ko a section 42, in har kai laifi kan yanzu a kama ka, to akwai yara da yawa 'yan Baucin nan da mawaƙan nan da waye, ya kamata a kamo su a haɗa ku tare, sai a kai abin hukunci. Domin sun ce malamin su ma da cin Qur'ani ne, ni na fi yadda da tilawan Malam Jafar akan tasa, domin Malam Jafar na ji tilawarsa cikakkiya daga Bakara zuwa Nasi, amma nasa sai dai in ji jefi jefi. Shi kansa dai zo ta addinin Malam Jafar ya yi yabo, ya faɗi abubuwa da yawa masu kyau akan Malam Jafar, amma aka samu almajiransa suna tsine musu albarka. To kullum ne abin da ke yamna ke kamar da kai magana, Malam Baffa, wai su yan bid'a me yasa ba su da wani ƙarfi sai gurin a su ce a je gurin hukuma, su kai ƙara ka gurin gwamna, gurin yan sanda, gurin kaza? To rashin dalili ne ko menene? Ina jin dai babu aya, babu hadisi, ba wani abu da za a kafa hujja da shi illa a je gurin hukuma a ce za a yi wani abu. To matsala harkar hukuma mun sani, in ma aka ce za a takura mutum, yanzu za mu enforcement na fundamental right, dole a ƙyale mutum. Daga nan kuma sai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka. Mun daina yadda a zo a mana wani zare mana ido da sauransu. Da haka ni jibi zan koma gida, dan da kai zaka daɗe a nan gurin, zaka ringa jin abubuwan da ke faruwa. To ban sani ba ko ni ma saboda na haɗu da kai laifin kai shafe ni, ni ma na koma a damƙe ni. Na san ni ma sai ce a kai ni ko dan wani ya gaya mun, ya ce wallahi daga Malam Lawan Triumph saurani. Eh, ana jiran ni ma bayan an gama da Malam Lawan Triumph sai ni. Kuma ba ruwansu da fa kai laifi ko baka yi ba, su matsalar su sai su yi ma sharri. Yanzu Malam Lawan tun da za gane sharri suka yi masa, ina wanda ya siffanta manzon Allah da raƙumi? Me yasa ba je sun yi wannan zanga-zanga sun ce shi ma ɗauki mataki ba?
Ga wani hankaka.
Ga wani wanda ya siffanta shi da hankaka, ga wanda ya siffanta shi da damo, ga wanda ya siffanta shi da godiya. Amma saboda shi Malam Tarami yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayanin su, shine kawai dalili, ba wanda yayi. Kai ma yanzu ba abin da kai in aka yi comparing maganar ka da maganar su waɗancan yan Baucin da sauran masu waƙan nan da sauransu, wallahi malam, ko la'ada baka fitar baka bayar balle kuɗin. Amma to muna da juriya saboda mun san akan gaskiya muke, Allah ne zai kula da mu. Amma su kullum so suke a ce su ne. Na kwantar da hankalinka, zaka dinga jiyo labari ne kuma ina daga can ina muna waya ina ma bayani dalla dalla. Amma dai ba yadda za a yi mu yadda su cutar da mu akan abin da bai laifi ba. Yawwa, kuma wannan bayani ai abin da ka fahimta ne, kuma abin da kake akai shi ka faɗa, ko ba ka ba ne?
To.
Yawwa, to in suna da hujjoji su kare. Ka san man Jabir ya wata magana ne, wannan magana tana burge ni. Ya ce idan mutum da ne shi ta kusa dalili, sai kawai a ji an yana ruwan aya da ruwan hadisi, amma ba aya ba hadisi sai molanka. Ina nan mu da wani molanka? Allah shi da mu.
Jazakumullahu khairan. Malam Barista, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Ibn al-Qayyim da ya zo yana tonawa 'yan ɗariƙa asiri, yake cewa la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani ko mafzi'uhum ila sultani. Yace su 'yan ɗariƙa wato babu ruwansu da wayan aka zo aka kawo musu farmaki da hujja da dalili, su ma su biyo ta hanyar hujja da dalili. Shi ɗan ɗariƙa ya gamsu cewa an ka gama jawo aya, ka gama jawo hadisi, ka karanta Sharhu Muslim, ka karanta Fathul Bari, ka kawo Ƙurtubi, duk abin da ka gama shi ya yadda ka gama shi kuma ya je nemo abin nan 'yan sanda. Shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ne ya kai ƙara. Baya jin cewa wannan abun kunya ne, wannan gazawa ce. Ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya, ba sa jin kunya wallahi. Har kai ka ji musu kunya, su ba su ji wa kansu ba. Yanzu duniya ta gani hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ingantattu cikin Bukhari da Muslim, aka karanta, aka nemo sharhinsu, aka nemo bayanan malamai, aka karanta. Akan wannan aka kira malaminku da abin da aka kira shi da shi. Duk sukan da na wa shehinku Rasul Jarima, duk na gina shi akan dalilai da hujjoji.
To yanzu dalilai na za a fara rusawa ta fuskar hujja da dalili, ko kama ni za a fara yi? 'Yan Tijjaniya, ku nake tambaya. Wanne kuke ganin za a fara yi? A fara kama ni ko kuma a fara wato amsa hujjojina da dalilai na? To shine abin da ake magana. Kun kasa, kun kasa, kun gaza. Ina ba da muna fahimta. Kai ka ce kuma Najeriyar abin nan ce. Dama ita Najeriya an kafa ta don ta ba da kariya ga ɗariƙar Tijjaniya. Abin mamaki, abin mamaki, Najeriya ba a kafa ta, 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya duk ba wanda Tijjaniya take biya albashi. Kun gane? Duk ba wanda yake karɓo albashinsa daga ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ba su ne za su kare yanzu in aka taɓa shehunan ku, aka taɓa aƙidar ku. Ba Najeriya ba ta samar da jami'an tsaro don su ba wa Tijjaniya kariya ba. Kun gane, 'yan Tijjaniya? Ku ne za ku fito ku fara karewa da hujja da dalili. Abin da ya shafi gwamnatin, aka zo gabar da ta shafi gwamnati, gwamnatin ta shigo. Ita gwamnati ai ta san kanta, ai ba mahaukaciya ba ce. Ku bar gwamnatin da hankalinta, in ta zo gabar da abin ya shafe ta, ta shigo. Amma dai ana maganar a ja hadisi, a jawo aya, ni in gama hadisi in gama aya, kai kuma ka nemo abin nan, kana har kana ƙarya ma social media, an kama shi, an kama shi. To yanzu burgewa ce? Yanzu wani abin alfahari ne an kama shi, an kama shi? Ka barista, ni abun ya dan ban takaici wallahi, shi yasa bana son in faɗi wasu maganganu.
A ai bai kamata ka faɗi ma, ai ka faɗi iya abin da zaka faɗa.
Eh, garan tsaya.
Kuma su kuskuren da suke, sai suka ɗauka kamar ma wani murna murna ake da yara su. Kuma dai menene, mu abin da muka ce shine ba su san wannan ranar za ta zo ba. Suka ringa mana akan Malam Ja'far da Malam Albani da Dr. Idris Abdulaziz da sauran waɗanda suka mutu a sunna. To ni shawara zan bayar, sun yi mutanen musulmi kaga hadihi bitilka. Da haka abin da ya kamata shine a rufe wannan babi. In ma ba za ka ce mutum Allah ya ji kansa ba, to ka ja bakin ka kai shiru, shikenan magana ta wuce. In ka ce Allah ya ji kansa, in ya cancanci Allah ya ji kansa, Allah zai ji kansa. In ka ce Allah ya ji kansa, in bai cancanci Allah ya ji kansa ba, Allah ba zai ji kansa ba. To da haka wannan shi ya kamata mu lura da shi, amma ba magana kullum ko hukuma hukuma. Ma Allah kamata ya a Jawahirul Ma'anin nan inda aka ƙaryata shi, duk jawaban da yake a ce ƙarya ne, amma kawai da ƙarshe aka je aka wani kulle kulle, aka je aka tsare shi, aka yi waye, aka zo za a yi waye waye da sauransu. To duk ma wanda suka yi wannan abun, to lallai gajiyawa ce, domin addini ana yin sa ne da hujja da dalili, ba wai a ringa kaiwa hukuma wai a ce te kaza te kaza ba. A kawo hujja, rushe abin da aka gina, ka gina mana naka, shikenan sai mu karɓa. In dai ya zama akwai goyon bayan Qur'ani da hadisi, akwai goyon bayan maganganun sahabbai, amma da molan kafin mu za mu wani abin nan ba za mu gamsu ba. Kuma magana cewa a kama Baffa Hotoro, to wannan kuma ya rage naku, abin da kuke ganin za ku yi sai ku yi, mu kuma sai mu namu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To barista, muna godiya.